Abba ya fara bankaɗo sirrikan Ganduje a Kano. Auwal Isa West ya gamu da hatsari. Lallai juyin juya hali ya faru a Kano. Abba Gida Gida ya fara bankaɗo sirrikan Ganduje, inda Abban ya fara yi wa Ganduje abin da Bahaushe yake cewa tereren bankaɗa. A shekaran jiya Litinin ne dai aka rantsar da Abba Gida Gida a matsayin sabon gwamnan jihar Kano, inda Abban ya karɓa daga hannun Abdullahi Umar Ganduje. To dama dai tun kafin wannan zaɓe akwai tsatsaman tsami tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da Abba Gida Gida, tunda shi Abba ya kasance yaron ko kuma na hannun daman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi kuma Ganduje a tarihin siyasarsa ba shi da abokin hamayya da ya wuce Kwankwaso, duk da cewa Gandujen ya zama gwamnan Kano ne tun da farko ta silar Kwankwason. Idan za ku tunawa, tun kafin a yi zaɓe, wato a cikin gwamnatin Ganduje, ana zargin Gandujen da sai da filaye mallakar al'ummar jihar Kano. Guraren da kuma Gandujen ya siyar sun haɗa da filayen makarantu, filayen kasuwanni har ma da masallatai, inda Gandujen ya sayarwa da ɗaiɗaikun mutane suka kafa kasuwancinsu a guraren, har ma da inyamurai waɗanda ba 'yan Kano ba ne, duk Ganduje ya sayar musu da filaye sun gina kasuwancinsu. Tun kafin Abba ya zama gwamnan Kano, dama ya faɗa cewa idan Allah ya bashi gwamnati, to dole zai binciki wannan lamari na sai da filaye da Ganduje ya yi, tunda dai filaye na al'ummar jihar Kano ne ba na wasu ba. A shekaran jiya Litinin lokacin da aka rantsar da Abba, kwatsam sai Abban ya ga wani abu wanda ya ɗaure masa kai kuma bai yi tsammanin ganinsa ba. Inda ya ga ana bin gwamnatin Ganduje maƙudan kuɗaɗe har naira biliyan 241, wato naira miliyan 241,000 kenan. Ta Abdijan, lallai akwai ƙura. Abba ya ce wannan tilin bashi da gwamna Ganduje ya ce wa jihar Kano ya yi matuƙar bashi haushi, inda Abban ya ƙara da cewa yanzu dan Allah ta yaya gwamnatinsa za ta biya wannan tilin bashi, wato dai a cewar Abba, Ganduje ya jika aiki ya ƙara gaba ya bar gwamnatinsa da biyan bashin da ba su suka ci ba. Ga dai bayanin Abban a taƙaice wanda ya da Turanci, amma kuma akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla za mu fassara muku shi a cikin harshenmu na Hausa.
It's so disheartening.
Abin akwai matuƙar ciwo da ɓacin rai a ji cewa gwamnatin jihar Kano ta bar bashin kuɗi har sama da naira biliyan 241.
Over 241 billion naira for us. It's so
Abin babu daɗi, abin akwai ciwo. A ce gwamnati ta bar bashin kuɗi har sama da naira biliyan 241.
Naira. Where are we going?
Don Allah jama'a, ya za a yi mu samu wannan kuɗin? To kusan dai za mu iya cewa tun shekaran jiya da Abba ya karɓi mulkin Kano bai zauna ba, aiki ya fara gadan-gadan. Bari ku ga wannan. Wannan ma da kuke gani ƙarfe 2:20 na dare ne, wato tsakar dare kenan. Inda Abba yake bin ba a san mai yasa akan tituna fitilu ba sa kawowa a Kano, sai a wasu guraren kaɗan. Wato yana tambayar wanda yake da alhakin fitilu na tituna a Kano, wanda a turanci ake cewa street lights. To bayan dai wannan bin ba'asi da bin kwakwafi da Abba yayi dangane da fitilun tituna a jihar Kano, bari ku ga wani ɗan gajeren bidiyo da mawaƙi Ali Jita ya wallafa akan shafinsa na TikTok, wanda bidiyon kuma yana da cikakkiyar alaƙa 100% da wannan magana da muke yi. Ga dai Ali Jitan, bari ku ji abin da yake cewa, inda ya wallafar a lokacin da yake tafiya da daddare a cikin mota.
Kaga jama'a, daga karɓar gwamnati hannun su Ganduje har street light sun fara aiki. Wurin nan ya fi shekara ɗaya ba a kunna wutan nan, kowa yake cinye kuɗin man. Amma kaga a cikin kwana ɗaya sun dawo aiki, ikon Allah.
Nan ma dai da kuke gani, Abba ne ya ziyarci babban asibitin Murtala da ke jihar Kano, kuma ya yi ziyarar ne ta bazata ba tare da sanin hukumar asibitin ba. Kawai su ma sai ganinsa suka yi asibitin ba tare da sanarwa cewa zai zo ba. Kuma Abban ya yi hakan ne domin ya gane wa idonsa ya kuma tabbatar shin aiki yana tafiya yadda ya kamata ko kuwa akwai matsala.
What brought you here?
My husband is Nigerian. Yes.
A halin yanzu dai Abba Gida Gida ya soke duk wani ciniki da Ganduje ya yi na filayen da ya siyar a jihar Kano. Ma'ana duk wanda ya sai waɗannan filaye a hannun Ganduje ya shiga matsala, ko kuma mu ce ya sai gaibu. Wato dai cinikayyar da ta wakana tsakanin Ganduje da masu siyan filayen a halin yanzu sunanta tangal-tangal.
Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa bayan an rantsar da Abba, Abban ya yi umarni ga jami'an tsaro cewa su je su karɓe duk wata takarda ta iko ko kuma haƙƙin mallaka na waɗannan filaye a gurin waɗanda suka sayi filayen. Filayen dai da Ganduje ya sayar a Kano sun haɗa da na makarantu da na masallatai, har ma da filayen makabartu inda ake binne mamata, da filayen kasuwanni da dai sauransu da dama. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, jarumin Kannywood Awal Isa West ya gamu da hatsarin mota. Kawai dai Allah ne da kwanansa a gaba, amma da tuni ba wannan labarin ake ba. West dai da kansa ya wallafa wannan al'amari akan shafukansa na sadarwa, inda ya nemi 'yan uwa da abokan arziki su taya shi da addu'a da kuma fatan Allah ya kiyaye gaba. Ga kuma wallafar West ɗin wadda muka ɗauko daga shafinsa.
To ga abin da Allah ya aiko kuma Allah ya ƙara kiyayewa. Allah ya tsare. Da yanzu ba wannan magana ake ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.